Uwa masu jin mu, kallon mu da sauraron mu, da yawa in aka ce jikin mutum, to nakan cewa ya fi ƙarfin sanin ɗan adam. Shi jikin ɗan adam iliminsa to fa sai wanda ya gina shi gangar jikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da labari a cikin littafinsa mai tsarki, a cikin surori da ayoyi masu yawa, yadda ya samar da jikin ɗan adam, yadda idan aka biyo maka abin za ka ga cewa tabbas haƙiƙa idan kana so ka ƙara sanin girman zatin Allah, to ka tsaya ka bincika jikin ɗan adam, kai nazari da duba a kansa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa musulman duniya umarni akan binciken gangar jiki, hujja da bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, wato ƙasa, shimfiɗar ƙasa da abin da ta ƙunsa ayoyi ne ga masu tabbacin haƙiƙanin Ubangiji shi ya cancanta a bautawa. Sai ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah da kansa ya ce ba za ku duba ku bincika a cikin jikunanku na yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara jikin ba? To za ka ɗauko ɗaya daga cikin ayoyin da suka nuna farkon samuwar ɗan adam da me aka samar da shi, tafe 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 har ta kai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika halittarsa har ya zama tsoho. Wannan aya tana kunshe da wasu ilimomi da ake takhassusi a kansu, na nufin specializing gaba ɗaya sai ka ji wani zurfin ilimi a kansa. Wannan ayar ta tattare irin waɗannan maganganun da za ka ɗauko ta bice cikin Suratul Mu'min da Suratul Hajji. To ɗauko Suratul Hajji inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin. Iya nan kaɗai wato gaba ce da za mu tashi daga karatun gaba ɗaya. Amma sai ya ce summa min nuɗufatin, summa min alaƙatin, summa min mudgatin, sai ce muhallaqatin wa ghairi muhallaqatin. Dan me? Linubayyana lakum. In ka ɗauki iya nan gurin, Ubangiji ya ce ya ku mutane, in kuntum fi raibin minal ba'asi, in kun kasance kuna wato musu na tashin ranar sakamako, shine ba za a tashe ku ba in kun mutu kun zama ƙasa, sai ce fa inna khalaqnakum min turabin, haƙiƙa mun samar da ku da ƙasa. To a nan gurin fa inna khalaqnakum min turabin, ya kamata kai mai tunani ka tsaya ka dubi ƙasar da ya ce an halicce ka da ƙasa. Wa aka halitta da ƙasa? Sai ka ce asalin ka shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da Annabi Adamu da nau'ikan ƙasa wanda Allah ya shimfiɗa ta, wacce ake iya gani a zahiri da kuma wacce ba a iya ganinta a zahiri, tana ƙasan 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 ƙasa. Fatabarakallahu rabbul alamin, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da waɗannan nau'in ƙasar. Akwai ilimin da ake kira ilmul ma'adiniya, wato ilimi na sanin ma'adanar Ubangiji a ƙarƙashin ƙasa na nau'ikan sinadarai. Bature ma da ya zo kan gurin ya ce mineralogy. Kaga nan gurin wani takhassusi ne na musamman da ake bincike a kansa na sanin nau'ikan ƙasa. Idan ka ɗauki Mashahuran ƙasa mabayyana sun kai nau'i 4,000, nau'in ƙasa 4,000 wacce ta bayyana da kuma sama da haka ma wacce ta ɓuya. To a ciki bari in ɗauki ƙasa guda ɗaya tak na taɓa wannan gaɓar, sai mu shiga cikin karatu. Da ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, aka ce akwai nau'in ƙasa sama da nau'i 4,000. To a ciki akwai ƙasar da ake kira calcareous soil da turanci. Aka ce calcareous soil ita ce ainihin at-turbatul kalsiya. Turbatul kalsiya, wato ƙasar sinadarin gina ƙashi. Kenan in aka ce ƙasar sinadarin gina ƙashi, can da Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, ɗauko wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Ubangiji shi ya samar da ku daga ƙasa samarwa, ko shi ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, summa yu'idukum fiha, sannan cikin ta zai mashe ku, summa wa yukhrijukum ikhrajan, sannan ya fitar da ku fitarwa zuwa ranar sakamako, shine karɓar sakamakon abin da mutum ya aikata. Kaga fassarar fa inna khalaqnakum min turabin. Ɗauko waccan ayar da Ubangiji subhanahu wataala ke cewa bismillahir rahmanir inna masala Isa indallahi ka masala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Haƙiƙa kwatankwacin halittar Annabi Isa a gurin Ubangiji irin halittar Annabi Adamu ne da na samar da shi da ƙasa, na ce da ƙasar zama mutum. Kenan nau'ikan ƙasashen nan da Allah ya ƙaddara samar da jikin Annabi Adamu zuwa wani lokaci, sai ya ce da jikin Annabi Adamu samu. To sai aka samu ita wannan a turbatul kalsiya ɗin, sai ta kama tsirar da zubin ƙashin jikin Annabi Adamu, wanda kamar yadda na ce kowa zai iya cewa sinadarin calcium. To ƙasa ce da Allah ya samar da ita a ƙarƙashin ƙasa wacce ake kiranta da turanci calcareous soil. Kuma ita ce a turbatul kalsiya, ƙasa ɗaya daga cikin ƙasa guda 4,000. Haka ta kama samar da zubin ƙashin jikin Annabi Adamu, aka samu skeletal system. To a cikin skeletal system ɗin da aka samu, ɗan uwa, wato ya kamata ka gano shi Ubangiji da ya ƙera halittarsa sai ya ƙaddara menene ya kamaci wannan halittar ta amfani da shi. Sai ya tsara mata, sai ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Da aka samar da ita, aka samar da skeleton nan a jikin Annabi Adamu ya zama mutum, sai aka ce to abin da zai tafiyar da ingancin lafiyar wannan jiki to shine ci abin da Allah ke samarwa a ban ƙasa, mimma fil ardi, sai ce halalan ɗayyiba. Kenan in kana son jikinka ya zauna lafiya, to ka tafi cin halal. Sannan sai ce ɗayyiba, ma huwa ɗayyiba, dukkan wani anwa'a na kayan marmari, to ana buƙatar su ne suke samar da zubin sinadaran da Allah ya samar da jikin Annabi Adamu da shi, su zuƙo shi a ƙarƙashin ƙasa, su zuba shi a saiwa, su zuba shi a ice, su zuba shi a sassaƙe, su zuba shi a ganye, su zuba shi a fure, su zuba shi a kutse, su zuba shi a 'ya'ya. Sannan mu zo mu dinga ɗaukan wani abu daga jikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsiron nan ya ɗebo na ƙarƙashin ƙasa, mu yi amfani da shi don zaman lafiyarmu. Kai ba ma mu ba, dabbobi ma shi za su ci su samar da abin da za mu iya amfani da su, kamar misalin tsokar jikinsu da kuma nonon da muke tatsa. To da za ka ɗauko nono ka ce kana son gangar jikin mai ciwon ƙashi i samu lafiya, a cikin wannan nonon akwai abin da ake kira calcareous soil, ƙasar da aka samar da jikin Annabi Adamu, saboda wannan halittar da ta ci wannan ainihin ɗan tsiron ko ganyayyaki ko itatuwa ko sai ko ciyawa, To ta gina, ta samar da wannan abun, sai ka zo ka tatsi wannan man. Shi yasa zaka ga an ce a cikin awon sinadarin wato nono akwai calcium a ciki mai yawa.
Duk wannan sakamakon
Duk wannan sakamakon abin da ta ci ne, Wanda ita kuma wannan abin da ta ci din ya zuƙo wannan sinadarin.
ƙasa.
Kenan Allah Subhanahu wata'ala ya tsara jikin ɗan adam, ya tsara jikin dabbobi, ya tsara jikin ƙananan kwari da manyan kwari na fili da na, sai ya kaddara musu ba fa za su rayu ba sai da me? Sinadaran ƙarƙashin ƙasa ta tawasiɗar cimaka. Shine kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wal arda wada'a lil anam. Sai ce kai, kasan nan ma fa an shimfita ta ne dan talikai, mutum da dabbobi. Sai ce fiya fakihatun wan nahlu zatul akmam wal habzul asbi war rayhan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ina a nan ina so in fito wa da dan adam cewa kenan idan yana so ya zauna lafiya, to ya bi ka'idojin da wanda ya gina jikin ya samar da shi ya nuna masa. Kana kaucewa, to wallahi za ka zauna cikin rashin lafiya.
Allahu akbar.
Wannan buwayar kudurar Ubangiji ce a iya wannan gabar guda ɗaya. Sai aka ce ka samu wato hyperglycemia, ko ce hypocalcemia, ƙarancin sinadarin da kashi yake inganta. Sai ka ga mutum yana tafiya da kyar, sai ga mutum yana ciwon gaɓoɓi. Ina nufin ƙarancin sinadarin wannan calcium ɗin a cikin kashi, to kashi ba zai zauna lafiya ba. Ya za ka iya samar da shi a jikinka? Duk fa muna fa kan gabar fa inna khalaqnakum min turabin da muka ɗauko a ɗaya daga cikin nau'ikan ƙasa guda 4,000, ita ce calcareous soil, wato ƙasar samar da kashi, wadda ba shi kashin ba zai zauna lafiya ba sai ana ƙara masa shi ta ɓarayin cimaka. To idan kana buƙata, ka samu ƙarancin sinadarin calcium, duk lokacin da mutum ya kai ingancin balaga da girma, ba a son a kullum ya rasa giram 1,000 na calcium, to zai samu nakasu. Ya za ka iya mayar da za ka iya samun wannan giram 1,000 a rana? Samu ɓawon kwai, ɓawon kwai ka niƙa shi ya laushi kamar foda.
Bawon wajen.
Ɓawon wajen yana da 90% na calcium, 90 cikin 100. To in ka ɗauko ƙaramin cokali, sai ka zo ka samu kuma nono kofi ɗaya, idan ka zuba ka juya, ka ga ka samu 100% na calcium. Nonon yana da calcium Ka sa a'a, nonon Shi yana da 10.
90. 10.
Sannan shi kuma ɓawon kwan yana da 90. Kana shan ƙaramin cokali ya ishe ka, za ka samu walwala. Ko ka sa ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. To Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu ya ginu.
Shi wannan ka haɗa shi, maganin me zai maka?
Zai baka maganin ƙarfin ƙashi. In aka ce ƙarfin ƙashi, wato za ka iya cewa masu wato hypocalcemia, ƙarancin sinadarin abincin ginuwar ƙashi, shine sinadarin calcium. Da ka rasa shi ba za ka zauna lafiya ba. Kai, yana daga cikin larurorin da ake iya samu da ake kiran ricket and rachitis, ƙwayar cutar da take wato shiga ta dinga tsotse abincin ƙashi ga yara. Sai ga yaro ina tafiya ina harɗewa, sai ga yaro ina tafiya ina faɗuwa, sai ga yaro ina tafiya ina ramewa, sai ga wani lokacin yaro bai iya ɗaukan kaya masu nauyi a jikinsa. Ta haka sai ga kamar a ce yana da sikila. To haka ita kanta sikilar take iya tsotse abin da ƙashi zai bayar. Haka ake iya samun su ɓangaren rheumatism, su ɓangaren arthritis, su ɓangaren gout da makamantansu, duk suna iya bawa ƙashi illa. Kenan idan ka fahimce ni, to za ka iya cewa la ga maganin gina ƙashi, ga maganin sa ƙashi ingancin lafiya, shine ɓawon kwai da nono.
Wannan kwan kowane irin kwai?
Kowane irin kwai, in dai kwai ne da ake kira kwai. Karka ce ai na kazar Turawa ko kazar gidan kwai ko na zabo, amma duk na zabo kuma ya fi ingancin lafiya.
Turawa.
Sai na kazar gida, na kazar gida kuma ya fi na kazar gona ingancin lafiya. In ka rasa dukkaninsu suna da darajar ingancin calcium ɗin nan, bi ma'ana in dai za ka yi amfani da ƙaramin cokali safe da yamma, to in Allah ya yarda za ka iya samun ingancin lafiya.
Makalla, shi ma zaɓen akwai na waje, akwai na gida.
To ka gani, to kaga sai ka zaɓi na gidan.
Wanda zai ci abincin da kake ci, yake shan abin da kake sha, ba tare da an ɗan bashi wasu conventional or alternative medicine wanda zai gina jikinsa ba.
Na'am, wasu chemicals ba.
Wanda chemicals.
Na'am, akramakallah.
To mun tafi, kaga yanzu nan mun ɗauko a gaba ɗaya a cikin ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as fa inna khalaqnakum min turabin. Mun ɗauko wani takassusi da zaka yi ta tafiya a cikinsa, wanda zaka ce ka samu ilimi da ake kira ilmul ma'adiniya, wato mineralogy. To Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, kashinsa ya ginu, an samu zubin tsoka, an samu ingancin lafiyarsa, ya zama mutum. Sai Allah ya ɗaura masa aure, sai ya ce to kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Bayan saukowarsa daga gidan aljanna, haka kuma ya dinga tsiɗiban kayan itatuwa yana amfani da su wajen ginuwan lafiyarsa, kuma ya tsaya da bautar Allah. Kenan Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu ya zama ingantacciyar halittar da ya kamata duk mai gangar jiki ya yi koyo a jikinsa. Wata rana Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, don yana da sittu na zira'an, tsawonsa ya kai zira'i 60, rana ta taba jikinsa, sai jikinsa ya fara dabbara dabbari.
Alaihi salatu wassalam.
Sai ya ɗaga hannu ya cewa Allah, ba ni maganin da fata ta za ta yi lafiya. Ta haka aka saukan masa da wahayi na me sinadarin da ake kira man ainihin olive oil, shine man wannan zaitun. Wannan man zaitun shine wanda Annabi Adamu ya fara amfani da shi wajen sha da shafe jikinsa ya inganta masa fata. Shi ma man zaitun akwai sinadari na vitamin D, vitamin K da calcium a cikinsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kashi gudunmawa da mutum zai dinga shan ainihin wato cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, mafi yawan matsalolin kashi zai iya samun ingancin lafiya. To Allah ya kaddara ainihin Annabi Adamu ya samu tare da Nana Hawwa'u, saboda karatun kada i zama wato ba a same shi da ba, sai ce summa min nudufatin. Ai bayan ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, ya samar da ku daga ƙasa, an samar da kakanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu da ƙasa, har aka zari autan akarkarinsa aka samar da Nana Hawwa'u alaihi salatu wassalam. Sai aka kaddara musu ci da sha, sai aka kaddara musu zamantakewar aure. To ta haka sai Allah subhanahu wataala ya so ya fitar da zuri'ar Adamu daga jikin Adamu, mu kenan. Sai ya ce to sai su auri junansu. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya ɗaura musu aurensu, suka zauna a cikin gidan aljanna. Tarku aula ta fito da su, ina nufin kar ku je gindin bishiya, ta sa har suka je da ci, sai aka fito da su, sai suka shiga ɓangaren nema da kansu, tsinka da kansu, sarrafawa da kansu, dafawa da kansu, ci da kansu, yadda muke yi yanzu. To shikenan, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kaddara samar da 'ya'yayensu, sai abin da suke ci sai ya koma wani ruwa da Allah subhanahu wata'ala ce summa min nudufatin. To mun shiga cikin nudufa, ai ibtida'u awwalu khalqillahi, wato shi ruwan nudufa shine farkon wato samuwa na halittun Allah. Duk wani abu mai motsi da zaka gani za a haife shi, to daga ruwan nudufa yake, ina nufin ruwan mani. To a nan gurin sai ka ɗauko can ka ce mineralogy, ilmul ma'adiniya, to yanzu ka shiga spermatology, ilimin sanin ruwan nudufa. Ba an baka baki sun mamin nudufatin sannan aka samar da kai da ruwan nudufa ba, yaya ruwan nudufan yake? Sai ka ce ilmul manawi wa mab'asul manawi, shiga bincike da ilimi na yadda Allah subhanahu ta'ala ya samar da ruwan nudufa. Dan uwa, shi ruwan nudufa mafi ƙarfin sinadari ne guda uku: ruwan ƙwaƙwalwa, ruwan jini da ruwan ɓargo.
Shi yake haɗuwa.
Waɗannan su suke haɗuwa su zama cikakken ruwan nuɗufa. Su kuma waɗannan sinadarai suna taruwa ne daga mafi tsadar sinadarai guda biyu, su ma daga cikin wancan ilimin na wato ainihin mineralogy, shine ilmul ma'adiniya, ilimin sinadaran ƙarƙashin ƙasa. Zaka ce mun protein and carbohydrate, darɓar sukari da darɓar maiko.
Waɗannan su ne sperm, su ne ruwan nuɗufa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari yaya aka yi. Falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib innahu ala raja'ihi laqadir. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mutum yayi duba da mai Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi, ai yayi nazari, yayi tunani da mai Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi. Ai ya ce to ya kharuju min ma'in dafi, an samar da mutum ne daga ruwa mai izan juna, wato ainihin ya khariju min bayna sulbi wat tara'ib, wanda yake fita daga kashin ƙirji da kashin gadon baya. To, kamar yadda na faɗa cewa samuwar ruwan nuɗufa wato hikimar Allah ce.